To madalla masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a wani sabon shirin na Soyayya Ruwan Zuma. Kamar yadda muka saba, lokaci zuwa lokaci mukan gayyato wasu daga cikin ƙabilu domin mu ji ya al'adarsu take, musamman ma wajen neman aure da shagalin biki da kuma yadda ma suke gudanar da soyayya tun kafin auren. Za mu ji daga bakin wanda muka gayyata a wannan rana. A yau muna tare da ɗaya daga cikin ƙabilun Najeriya wanda za ku ji koma da wa muke tare, kuma za ku ji yadda tattaunawa tamu za ta kasance. Sunana Nura na Kowa, wanda ni nake jagorantar shirin a koda yaushe daga ranakun Litinin zuwa Juma'a. Da farko za mu so mu ji sunanki, babbar bakuwar tamu.
Sunana Fatima Aliyu.
To Fatima Aliyu, barka da shigowa cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma. Muna miki barka da zuwa. A madadin masu saurare kuma na san za mu tattauna da ke da akan abubuwa da dama. Fatima Aliyu, wace kabila ce ko in ce wani yare?
Ni Bayarabe ce, Yoruba.
Yawwa, to Bayarabiya ce kenan. Yawwa. Ga ki a cikin shirin nan na Soyayya Ruwan Zuma, wanda shirin nan yana duba al'amura da suke da jibi da rayuwar masoya, ya ake gudanar da soyayya, ya soyayya take kasancewa, duk dai da nufin a samu gyara, a samu soyayya mai kyau, mai tsafta, babu cutarwa. Zan so in ji daga gurinki Fatima Aliyu, shin a ƙasar Yoruba na san kuna da al'adu iri daban-daban har ma na biki.
Eh, haka Haka ne.
Ko ba haka ba? Amma gaskiya abin da nake so mi a yau, zan so in ji daga farko da yarenku na Yoruba, me ake kiran soyayya?
A yaren mu Yoruba, ife shine muke ce soyayya, ife.
Ife shine soyayya. Na faɗa daidai? Ife.
Ka yi ƙoƙari dai.
Yawwa.
Ife.
A to masoyi fa?
Olólùfẹ́.
Masoyiya?
Olólùfẹ́.
Ololufe kamar masoya kenan? To shi namiji masoyi akwai yaren da mace?
Eh, shi ma Olólùfẹ́ ne.
Duka.
Wannan babu bambanci da mace da namiji.
Ba a canjawa. To ololufe, ai nakan ji wannan kalmar a gurin mawaka.
Haka ne.
Ololufe. To ashe abin da ake nufi kenan?
Eh.
To aure fa, ya ake faɗa da yaren Yarbanci?
Ìgbéyàwó.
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 Aure kenan?
Aure kenan.
To ango da amarya fa?
Ango shine ọkọ. Amarya shine ìyàwó.
Ọkọ da ìyàwó.
Ọkọ da ìyàwó, ka gane kenan.
Ọkọ da ìyàwó, ango da amarya kenan. To masu sauraro, da fatan kun ji daɗin wannan salo da muka zo da shi a wannan rana. To idan ko da kika ce aure menene?
Ìgbéyàwó.
Na'am, aure kenan. To madalla, muna godiya sosai da kika ba mu amsar waɗannan abubuwan. Shin in tambaye ki, Yarabawa suna yin soyayya sosai kafin a yi aure?
Gaskiya ana yi.
Tsakanin saurayi da budurwa?
Ana yi soyayya.
Sosai sosai.
Soyayya irin a daidai kafin a yi auren nan ko?
Ba wai a daɗe ba, suna yin soyayya misali, ko dai kawai da kuna yin aure ne kamar na al'ada, idan na gani ina so sai dai in tura babana ya ce shi kenan neman aure a yi aure, ko akan haɗu a waje tsakanin saurayi da budurwa kuma su dinga yin soyayyar su, daga baya a zuwa yi aure?
Ana yi da dai. Irin na da, irin kakanninmu shine ana ce a samu uwa da uba a daurin aure, a ce ina son danki, ina so. Amma yanzu an daina wannan gaskiya, ba a so ma a yi saboda ana samu matsalan an yi auren. Tunda ba su wayansu ba su so juna. Kawai auren za a hada An hada su.
An haɗa su kawai.
Yanzu ana soyayya, ba a yi irin wannan irin na dan.
Saboda gudun matsala.
Gudun matsala.
To Yarabawa sun iya soyayya sosai?
Suna ƙoƙari.
Suna ƙoƙari.
Suna ƙoƙari.
Saurayi yana kula da budurwarsa sosai kafin a yi aure?
Sosai ma.
Ita budurwar fa?
Sosai. Ita ma tana kula. Saboda a wajen soyayyan man za a san halin juna. Wayansu ana ce, Turawa suna ce caring.
Kulawa.
Kulawa. A cikin soyayyan ne za a san wanda yake da kulawa ko babu. A can za a sani. So inda abin da za a yi a shi gaba ne a soyayya, a yi auren soyayya ne za a san dai.
A nan za a da hali.
A gane Hali kowa.
Na'am, da mutuncin mutum.
Da mutunci da mutum da yake da shi. A soyayyan ake ganewa.
Da ma gidan da ya fito. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To misali idan aka fara soyayya, wani lokaci akan daɗe kafin a zuwa ya aure tsakanin samari da 'yan mata a Yaraba? Ana daɗewa sosai wani lokaci?
Ana daɗewa sosai. Ya ganganta. In dai suna makaranta. Na taba gan wanda suna soyayya shekara 8 suna nan. Eh, shekara 8 suna nan kuma ba soyayyansu bai samu matsala ba, sun shiga ba har suka yi wurin.
Ka akan samu kuma wanda suka yi kaɗan, wanda ba su daɗe ba?
Ana samu sosai.
Na'am.
Akwai inda shekaru ya yi kuma mace ta girma da yawa. Tana inda ta adu da namiji, za a so a yi auren da wuri, kar a samu matsala kuma a ci ana dogon soyayya. Amma abin da yake jawo dogon soyayya shine inda mutum yana makaranta. Saboda na taba gan wanda suna soyayya tun suna secondary school har suka gama university kafin su yi auren, suna nan.
har suka gama Wannan batu na soyayya, idan ana so ya zama gajere, iyaye ne ke shigowa ciki idan ba sa karatu su ce to ya kamata in za ka yi aure ka yi?
Iyaye suna shigowa, saboda in iyaye an gan wannan mutum ya fara zuwa zance, wata 1, wata 2, wata 3, iyaye za su kira wani, wannan mutum da yake zuwa fa. In sa akwai kunya, ita ba za ta samu iyayen a ce ta ce masu a ga wani wai tana so na aure kuma nake son yi, a ba mu a fada. In dai yana zuwa zance, iyayen ne zai kira uwa, shine uban zai kira ce to kira wannan yarinyan ki, ware wannan da yake. In san mu mace mun fi closeness a uwa.
Kusa da uwa.
Kusa da uwan namu da uba.
An shaƙu da uwa sosai.
Mun shaku da uwa. So uwanmu ne zai kira mu ya ce wannan da yake zuwa ya, shine za ta ce to saurayi na ne. Shine zai ce to aure za ku yi ko kawai abokinki ne kawai? Shine za a ce to a aure so na yake kuma aure na yake so yayi, to ki ce masa ya fito.
Na'am. Ya fito ya zo ya nuna yana so.
Ya zo ya nuna yana so.
Na'am. To muna wannan magana taki ta burge ni sosai, tunda har za a tambayi yar a ce ta giya wa saurayinta ya fito. Kin ga ashe kenan ana kula da ita da halayyarta a gidansu, ba a bar ta kawai saka kai ba. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To Fatima Aliyu, a wannan lokaci da kika ce ana cewa ita budurwa ko iyaye za su ce wa 'yarsu wannan saurayi da yake zuwa ki ce mar ya fito. Daga wannan lokacin an ce ya fito, ya ake yi to?
To in aka ce ya fito, shi kuma sai ita budurwar nasa ya gaya masa. To shi sai ya zo. Shi da kanshi Zai fara zuwa.
zai fara zuwa.
Ya zo ya gaida su, sai a tambaye shi. To budurwar naka ya gaya maka abin da muka yi da sai ya ce ya fada. To sai a dan tambaye yi masa wayansu tambayoyi. To kina da uwa, kana da uba, me suke yi, menene menene, na suke zama? A bakin shi za a ji wannan.
Na'am.
To in ya ci jaraba wannan, sai a ce to ce wani ya zo, ko uwan nasa ne yana kusa ko uban nasa ne, sai a ce su ma su fito.
Na'am, su zo a gane da su.
Su zo Su a gane su. To in ya je gida, shi ya san inda zai yi da maganan kenan. To sai a gani, sai ya ce to kamar sati 1 ko sati 2, sai a gan ya zo da wani a cikin Danginsa.
danginsa. Ko uwa ko uba.
Ko uwa ko uba ko yaya aka.
Na'am.
Babba yaya dai. haka Sai ya zo da shi.
Na'am, babba dai. Na'am. To idan misali shi ya gani yana so, kuma aka gayyato shi ɗin nan ya zo ya ci wannan jarabawa ta farko da kika faɗa, kuma ya turo iyayen. Na san daga lokacin me ake tattaunawa da su iyayen?
In su ma sun zo da iyayen, to magana ya zama tsakanin iyaye kenan. Ba lalle ba ne yaran masu ji abin da suke faɗa.
Ƙara ji kuma.
So in su ma sun zo, za su ce to iyayen namiji za su ce assalamu alaikum, ga mu muka zo daga wani ne ya ce yana son yarinyan ku, shine ya yi mana bayanin muka ce mu zo. To sai a tambaye su ce to ga inda aka yi yanzu kuma ya kuka gani, kuna so ku aure yarinyan mu? In su ma suka ce to suna so, sai su ce to sai su sa ranan lokacin Ba biki za a yi farko ba.
A sa lokaci da za a zo a yi bikin? To.
Muna cewa introduction. To lokacin da suka fito
Ya kuke faɗan shi wannan introduction ɗin da Yarabanci? Kamar mu yanzu akan cewa a sa rana. An sa rana, amma ba wai an sa lokacin da za a yi bikin ba tukuna. Sai lokacin ya ƙara matsowa.
Rana. Introduction a yaren namu shine mọ̀mí-n-mọ̀.
Na'am, kamar baiko kenan.
Mọ̀mí-n-mọ̀. Mọ̀mí-n-mọ̀, in za a yi fassara mọ̀mí-n-mọ̀ a Hausa, shine sanin in san ka.
To.
Mu san juna kenan.
Na'am, da kuma amincewa da juna.
Shine mọ̀mí-n-mọ̀.
An yarda an bashi.
Amincewa da juna. An yarda an bashi.
An bashi, shi zai aure ta.
Sun zo na secret.
Ba wata magana wani kuma kenan.
Sai a fito fili, shine mọ̀mí-n-mọ̀ ɗin nan, shine introduction.
Na'am. Masu sauraron mu, kun dai ji mu a cikin wannan shiri na soyayya ruwan zuma tare da bakuwar tamu, wato daga kabilar Yoruba, Yarabawa kenan, inda Muke tare da Fatima Aliyu a cikin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma. To yanzu kuma baya ga duk waɗannan abubuwan da kika faɗa, tunda an zo wannan gabar, tambayar da zan yi a nan ita ce, shin me ake kawowa na neman aure? Ina nufin kayan aure.
Kayan aure kamar kayan lefe kenan ko?
Yawwa, ashe kin gane, kamar yadda ake amfani da wannan kalmar kayan lefe a nan garin ba? Yawwa. Akwai wasu abubuwan da ake buƙata kafin lefe, kafin ma a zo lefe, kamar kayan na gani ina so, akwai wannan abun a naku?
Ya gangata, ka san namu dai Yorubawa suna da yawa.
To, kabilar Yarbawa ma suna da yawa.
Suna da yawa gaskiya.
Kuma yare ɗaya kuke yi?
Kamar yaren nawa shine general language na Yorubawa.
Na'am, wanda kowa yake yi.
Kamar Osun State, inda wannan Hausa da muka kasa, akwai Hausa na Sokoto.
Na'am.
Akwai na Katsina, haka na Yorubawa ma. Kasan kuma Hausan Sokoto wayan suna yin yaren su, ba lalle ne mu na Kano mu gane abin da suke faɗa ba sosai, haka ne mu ma. So kuma irin nan Yorubawan namu yare iri-iri ne, kuma akwai al'ada iri-iri.
Kamar naki daga ina ne?
Ni kamar ni na from Osun State nake, daga Osun.
Na'am.
Ile-Ife.
To al'adar takan bambanta?
A nan aure akwai bambanci. Akwai abin da ake kawo auren namu wayansu ba su a karɓa, wayansu ko nasu kuma bambanci da namu.
Ya nakun yake?
Kamar irin namu yanzu inda an ranar introduction, ya aka ce Hausa da zun shine?
Wato ranar da ake zuwa a san juna.
A san junan nan.
Yawwa.
To ranan nan gaskiya ba za a zo a hannu haka kawai ba. Ranan za a iya to da ka san al'adar namu har yanzu muna amfani da traditional irin Gargajiya na da.
gargajiya.
To ba inda za a zo ranan a san junan nan sai an zo da wine.
Na'am.
Sai an zo da shi. Shi kenan abin da ake buƙata ranan kenan. Amma dole sai an yi masu girki.
Abinci da wani abin sha dai da za a kawo.
Sha.
Na'am.
Dangin mijin za su zo da shi. In suka zo kuma kawai sai a nuna juna. Ga yayan mai gidanki, ga wani, ga wani, shi kenan. Sai a yi basu dai kamar irin shinkafa haka mutanen da suka zo.
Na'am, kamar a ba su abinci.
Abinci shi kenan.
An yi musu barka da zuwa.
Barka da zuwa.
A ɗan ci a yi nishaɗi.
Shi kenan abin da ake buƙata ranar.
Na'am, to bayan wannan fa?
Bayan wannan shine ranan ne za a ɗau dates na daurin aure. Shine za a sa ranar daurin aure.
Wannan ranar.
Wannan ranar.
To.
Shine za a tattauna tsakanin dangi mata da namiji.
Yawwa.
Ga dates da suke so. Amma dama na farko a ba dangi mace respect. Za a ce su su da date.
Wato a girmama su.
Dangi namiji A girmama su.
Tunda su ake neman 'yarsu.
Su ake nema.
Sai a ce su su sa lokaci.
Ba su na dangi Eh, su ne za su sa lokaci. To in suka sa lokacin, tunda sun zama ɗaya. In an gan ko ba zai yi musu ba, ko suna da wani abun, ko za a yi wani tafiya, shine za a zo na tsakanin su a ce to ku yi haƙuri ku daga mana kafa, wannan ranar da kuka ɗauka ba zai yiwu ba. Akwai bayani akan A daidaita.
Sai a daidaita.
Amma dangi mace ne zai farko fito da magana.
Saboda girmamawa.
Girmamawa.
To ai dama ku mata ai abin girmamawa ne. Mace a koda yaushe ai sarauniya ce.
Gaskiya.
To bayan wannan, daga wannan lokacin bayan an sa rana ake kawo kayan lefen?
In aka sa ranar. To ranar ne za a ba su list abin da suke buƙata a dangin mace. Mu muna da list.
To, dangin amarya su ne za su ce su za su ba wa dangin ango Ga abin da muke so, ga abin da muke so, ga abin da za ku kawo.
List. Abin da za su kawo. Saboda aladan iri-iri ne, ba a ce kawai inda ake kawo kayan lefe a je a lodi a tamfa.
A Hausa Kawai shi ya je abin da ya ga dama ya kawo.
Mu ba mu yin haka. Saboda a namu kayan lefen ma ba ruwansu. Tsakanin namiji da mace ne wannan.
Shi ango da amarya?
Amarya, kayan lefen ba dole ba. Kamar ni yanzu babana ya ce mun duk abin da yana da karfinsa a kayan akwati tsakanina da shi kenan, tunda ina da kayan sa dama. Amma abin na danginsu shine da irin doyan nan da ake kawo.
Na al'ada.
Na al'ada.
Yawwa.
Saboda ba nashi ba ne, na du dangin nasa ne, baban macen.
Wannan wajibi ne sai an yi.
Sai an yi shi.
Tunda za ku bayar a Za a ba da Takardar abin da za a rubuta mar gabaki ɗaya jerin abin da ake buƙata.
Za su bayar ne. List ne. Takarda ne. Za a yi photocopy, za a yi
Na'am. Kamar me da me ake buƙata irin wannan baya ga doya?
Doya na san kowanne berebe ana karɓa wannan.
Na'am.
Kuma zai kai 60 pieces.
Gidan ango ne za su kawo.
Gidan ango ne za su kawo, manya-manyan 60 za a kawo.
60.
60.
Na'am.
Duk wanne al'ada berebe ana karɓa wannan.
Na'am.
Shine minimum din.
To mafi karanci.
Akwai wanda sun fi ƙarfi aka da za su kawo.
Na'am. Wani zai kawo 100 ma.
Inda suna da kaman wanda suna karɓar minista.
Amma dai ba za a yi ƙasa da 60 ba.
To, amma gaskiya 60 ne a list din, ana ragewa.
Amma 60 ne.
Na'am.
At least manya kuma, ba irin ƙananan nan ba.
Manya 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 kenan.
Za a kawo namijin goro.
To.
Za a kawo goro. Za a kawo zuma.
Da namijin goro da goro.
Da goro sai an kawo shi.
Duka. To.
Saboda akwai abin da yake wannan a wannan namu. Namijin goro ana yin addu'a da shi ne.
To.
Namijin goro ma addu'a ake yi da shi.
Ashe dai goro yana da albarka sosai.
Sosai.
Kin ga ko mu ma a al'adar Hausa idan za a yi ɗaurin aure ana raba goro. Dan gayyata ko in an zo gurin ɗaurin auren ana raba goro dan kowa ya tafi da shi.
Eh, akwai albarka, Haka ne.
Na'am.
Sai kuma
Kuma muna amfani da kalmar goron gayyata. Kin ga idan za a gayyato mutane ma a ce goron gayyata.
To mu a namu akwai abin da ake fadan za a yi addu'a da wannan goro.
Na'am. Ana sa albarka a ciki.
Eh, da mijin goro. A sa a baki a yi wannan kalma da addu'a da za a yi. Akwai abin da ake nufi da shi.
Na'am.
Da namijin goro. Sai zuma kuma.
Zuma, na'am.
Ana kawo zuma.
Duk a cikin kayan da ake buƙata jerin abin da ango zai kawo.
Duk a cikin kayan. Akwai zuma Gidan ango.
Gidan ango.
Sai wani kifi aka wannan da muke cewa dry fish ɗin nan. Wani bakin kifi wanda ake busasshen kifi nan bakin nan.
Busasshen kifi. Na'am.
Mai katon kai. Ana bukatan shi ma.
Kurungu kenan ma a kifi ko a Hausa ana kiran shi kurungu, wanda ake busarwa a naɗe shi a kalmasa shi kamar gammo, ire-iren su.
shi don, Shi ma yana Akwai adadinsa.
Ana haɗawa. Adadin su Da yawa ake Su ma sun kai 60?
Da yawa. Shi kawai da a samu manyan manya dai kawai dai a samu dai a cikin kaya.
A kawo mai yawa dai.
Ba dai mai yawa haka ba.
Yawa. To.
Sai shinkafa buhu ɗaya ne.
Babban buhu?
Baban buhu, saboda ana raba shi kashi biyu ne. Dangi, kin san mace akwai dangi uwa, akwai dangi uba.
Ga dangin uwa. Kowa ma haka ne.
To dole buhu ɗaya ne za ka.
Yawa.
Sai manja.
Na'am.
Sai man kuli. Akwai wayansu kuɗi kuma da za a sa a cikin envelope a ce na matan gida, na yaran gida, yaran namiji gida, ya mace, yaran na gida, inda aka za sa su duka a cikin list din.
Yan uwan amarya.
Yan uwan amarya Na gida.
Na gida kenan. Yayyinta da kannanta maza da mata.
Ba nasu ma ba, na dangi ne.
Na dangi.
Kamar a ce a dangi na yanzu, yan babanmu, kanin babanmu sun je sun aure. To su ne matan gidan.
To, na gane.
Amaryan gidan kenan. Da sun zo su aka aura.
Waɗanda aka auro aka kawo su.
Aka kawo su ne kuɗin su kenan.
To, yana kaiwa nawa?
Ba wani kuɗi da yawa ba.
Na'am.
Ana samun list na olden days irin na da wanda ya daɗe haka. To in dai shi ne ba yawa. Sai da aka canja yanzu ne za ka ji wani dubu dubu, amma ba wani kuɗi da yawa ba.
Na'am.
Za ka yi a ce a cikin list din a ce 250, 500, 700.
Dubu ko naira 200?
Naira 200 ma akwai.
To ana mutunta al'ada ne a ce gashi na an dai bayar.
A cikin envelope. Al'ada ne. An dai bayar, ba wani kuɗi da yawa ba.
To.
Amma dai akwai wani kuɗi
Amma mutum ya sa 200,000 ma za a karɓa.
Ya ganganta.
Yawwa.
Kuma kagan ana canja ma. In an gan wanda mutum zai aura mai ƙarfi ne, irin wannan list sai a je a kara kuɗin da aka rubuta na irin na daɗin nan, a kara kuɗin, sai a je a yi photocopy, a yi typing kuma sai a bayar. In an gan
Wato za a yi abu dai a wadace.
A wadace.
Idan ƙarfinka na da ƙarfi a maka a wadace, in baka da ƙarfi a tausaya maka.
A tausaya.
Tausayi ake ji ko dai?
Duk kuɗin tausayin ake ji.
Na'am.
Duk kuɗin ma dai irin wannan doya da nake yanzu, inda an gan ƙarfin mutum bai kai ba, ana ragewa, ce a yi haƙuri, guda 40 aka kawo.
To.
A yi haƙuri a karɓa mana.
Kuma akan yi haƙurin?
Ana hakura saboda zaman lafiya ake so wa yaran, ba dai wani abin ba ne.
To, su ma'auratan amarya da ango ana son su zauna lafiya.
Zaman lafiya ne kawai, kuma dai a sa albarka.
Ba raini.
Ka a ce kawai an bayar da aka.
Ba raini.
Shine.
Sai me kuma bayan waɗannan?
To sai akwai kuɗi kuma na envelope da za a sa kuma a ce kuɗin jirgi da za a fito da amarya.
Jirgin amarya.
Jirgin amarya, kafin a fito da amarya sai an ajiye wannan kuɗi. Duk a envelope da za a sa su.
Wato kamar wata al'ada da ake yi da a Hausa wanda yanzu ba a cika yi ba sosai, ake cewa kuɗin sayan baki.
To.
Kaga ko da amarya ta zo ko za a kai ta, kafin ta ce uffan ko an kai ta gidan ango, in ango ya shigo ma sai ya ba da kuɗin sayan baki, yanda dai wasu suke yi a da.
Ai mu ma haka dai, haka
Kin ga wato wannan kuɗin wato kuɗin jirgin kuɗin kai amarya kenan.
Eh.
To shi ma kuɗin kai amarya yana ana rubuta adadin shi?
Shi ma ana rubutawa.
Yana da yawa shi ma?
Ba yawa duk kuɗin nan da muke magana.
Wato al'ada dai ake girmamawa, ba wai lallai sai an tsawwala ba.
Al'ada ne ake girmamawa, ba wani Manya-manyan kuɗi haka ba.
Kuma al'ada ne wajibi sai an yi.
Sai an yi shi.
Sai ango yayi.
Sai So bayan wannan, in dai musulmi ne sai a ce a cikin kayan akwai alkuran.
Sun ƙare? A cikin kayan.
A cikin kayan.
Wannan lokacin cikin jerin abin da zai kawo.
Na farko ma kayan da za a fito da shi shine in dai musulmi ne, Quran nan.
Akwai alƙur'ani.
An fito da shi.
Na'am.
In dai Christian kuma sai Bible.
Na'am.
Shine na farko abin da za a farko ce a fito da shi a gani ko an sa ko ba
Nan kuma saboda martabar addini.
Sai an yi wannan.
Na'am.
So bayan wannan sai a ce a cikin list ɗin za a iya rubuta agogo guda ɗaya, sarika set, takalmi da jaka. Su kenan
Ɗai, ɗai, ɗai.
A cikin list din kenan.
Yawwa.
Wannan ba wannan kayan lefe ba. Kawai a fito da shi a shi ga abin da ango ya
A zuwan dai ya sa wa iyalinsa sutura.
Ya sa wa iyali shi ɗin. So wannan kayan lefe kuma wannan daban ne tsakanin su in ya kai
Tsakanin su ya karfinsa, shi ya san abin da zai yi.
shi ya san abin da zai yi.
Tsakanin amarya da ango.
Kuma ba lalle a ce akwati uku ba, huɗu, kawo akwati ko ɗaya ne.
Ba Ba a tamfa dozin ba.
buɗe a gan. Ba dozin ba, ya ƙarfin shi.
Wato tsakanin shi da ita su suka san junansu, ta san shi, ya san ta, kamar yadda kika ce, shi yasa ake ɗan yin soyayyar a baya, Su san junansu, Su yarda da juna.
Soyayya a baya. Su san juna. Kuma ba lalle ba ne a ce iyayen namiji ne ya je ya siyo atamfan ba. In ya zai yayo ma ita da kanta suka je tare kasuwa, ya zaba abin da yake so, sai ya a zuba mata a akwati.
A Jaka a to.
A to da shi.
To shi ma wannan an zuba ɗin, a lokacin da aka kawo wannan kayan da kika faɗa, a lokacin ake kawo su ko sai daga baya?
Duk lokaci da za a kawo shi. Kuma ana karɓa akuya guda ɗaya, mace wanda bai taba aihu ba.
To fa. To.
Shine a dangi nawa fa nake fada.
Na gane, a naki kabilar kenan.
A kabilan nawa, a family dina dai. In ce, Saboda duk inda na ce na zo da Osun State ma, akwai wayansu a Osun din da daban ne nasu kuma.
Na'am, to. Ke ya sunan naki kabilar a Oshun?
Ni daga Ife ne ke, a Modakeke.
To, a Modakeke.
Modakeke ne ke daga Osun State.
Modakeke.
Ile Ife.
Na'am.
So a nawa kabilan nawa Ana sa akuya.
Ana sa akuya. Me ake da ita?
Kiwo za a yi da shi.
Na'am, kuma an ce budurwa. Akuya budurwa.
Budurwa ne.
Ko dan saboda amarya budurwa ce akuya?
Haka ne.
To, al'ada ce.
Al'ada ce. A wayansu kuma alade suke karɓa. Na taba ji, na taba zuwa ma da alade suke karɓa. Ranan za ta da alade.
Wasu Alade, eh.
Wayansu kuma kaza, amma ba guda ɗaya ba. Za a iya ce guda 40, za a iya ce guda 20.
To Akuyar fa?
Kaza. Akuya shi guda ɗaya ne.
Na'am. Mace kawai?
Mace.
Banda namiji?
Banda namiji.
A kawo saboda bikin.
Ranan ma za a kawo shi.
Akuyar amarya ake bawa in an gama biki koko a gida za a mata kiwo?
A gida za a yi mata kiwo.
Me manufar yin haka?
Gaskiya a namu dai mu ma ba mu gane abin da ya sa ba, amma idan za faɗa maganin gaskiya, wannan akuya yanzu an kuma daina shi. Saboda wayansu wannan akuya ana amfani da shi a yi mata asiri da shi. In wannan akuya bata aihu ba, ita ma ba ta aihu ba.
Ya zama camfi.
Ya zama kamar camfi. Wayansu daban, kamar a ce an kawo akuya yanzu, to mama na yanzu ba ta iya kiwo akuya ba, sai a kewa wata sowa
To a nan za a iya samun matsala.
To daga can za a samu matsala.
Za a iya samun matsala.
Saboda ba a san makiyan mutum.
Sai aka daina, eh.
Shi yasa kamar ni yanzu akwai akuya, amma babana ya ana a kawo mun akuya, kuɗin akuya aka bayar.
To wato dai idan ma camfi ne, in ma tunda ba a kawo ta ba, ma ta ki haihuwa ba, baki ma sani ba dai.
Za a iya Ban sani ba, kawai kuɗin aka bayar.
Saboda kar a samu abin da zai sa in aka ga ba haihuwa sai a ce ai watakila laifin akuya ne ko kuma wani abu.
Wani matsala irin wannan ana samu. Akuyan bai haihu ba.
To
Shi yasa.
daga akuya fa sai me? Akwai wani abin daban?
Akwai dai irin abubuwa da na dai sa na shinkafa, Irin doyan nan jam, Manja, mai kuli-kuli, zuma haka iri-iri da kuɗi da iri-iri da za a rubuta a envelope, haka dai abin da muke karɓa.
Eh, waɗanda kika tuna gashi nan kin faɗa. Su goro da manja. Man duk kin faɗe su.
Sai kuma kuɗin dowry.
A wato sadaki kenan.
Sadaki kenan.
Duk a lokacin kafin a yi aure za a kawo?
Ranan a ranan ne, ranan a san junan din ne za a ba da list. So ranan auren muna yi wani abu muna ci engagement mu kafin a yi aure kuma.
Nan ma duk na ga an tsiro waɗannan.
Engagement shine
Baiko kenan.
A ce gobe ne aure, yau za mu yi engagement, juma muke yi engagement, sai a yi aure ranar Asabar.
Yawwa.
To ranar engagement din ne za a kawo komi da komi.
To kun ji masu sauraron mu, da fatan kuna jin daɗin wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma, inda a yau a cikin wannan shiri muke tare da kabilar Yoruba kuma daga jihar Osun. Ita kuma ya kika ce sunan kabilar?
Ni daga Modaike.
Modaife Modaike ko?
To daga Modakeke kuma muna tare da Fatima Aliyu a cikin wannan shiri. Za mu zo gare ku an jima domin mu ji ra'ayinku da kuma ya kuke sha'awar ire-iren waɗannan abubuwa da ta kawo mana. Kun ji jerin abubuwan da ta jero ga baki ɗaya. A lokacin da aka yi waɗannan abubuwan, aka kawo dukkanin abin da ake buƙata na neman aure, ko ba haka ba? Daga nan lokacin da ake sawa na auren yana tsayi ne daga wannan lokacin da aka yi wannan abin, kamar ranar da za a yi aure, sa ranar yana yin tsayi?
Eh, ya ganganta. Ranar sa ranar da muka ce shine introduction, za a iya sa rana kamar wata 2, ba a so ya daidai da yawa kuma. Kawai ya daidai shine wata 2.
Sai a zo a ɗaura aure.
Sai a daura aure. Amma dai za a daura aure gobe, yau za a kawo kayan, kuma a fili za a kawo kowa ya gani. Ba a ce an kawo a cikin gida ba, a fili ranar engagement din shine za a kawo komi da komi a fili kowa ya gan shi.
Wai shin ƙabilar ku tana auren wata ƙabila wacce ba Yoruba ba?
Sosai.
Ana yi sosai sosai?
Sosai ana yi.
Wato kamar Bayarabiya ta auri Bahaushe ko Bafulatani ko Ibo ko wani yare?
Ana yi sosai.
To waɗannan al'adun gabaki ɗaya da kika faɗa na abubuwan da ake kawowa, idan namiji wani yare ya ga Bayarabiya yana so, shi ma sai an bashi ya kawo su duka?
Dole. To ni da ina zama a gaban ku, ni ba mai gidana ba Bayarabe ba.
To.
Kuma duka sai an yi shi.
Duk shi ma ya yi?
Ya yi komai da komai, doyan ma ya kawo shi over abin da aka rubuta mai.
Wace ƙabilar ce shi?
Shi Bende ne, Edo State.
Na'am. Ɓangaren kudu-kudu haka, maso kudu. Edo State.
Edo State.
To wajejen na gane inda Benin yake kenan. Benin City.
Benin
Na'am. To kuma gashi kuka yi aure an bashi duk jerin abubuwan nan kuma yayi.
Ya yi shi.
Dama so ne in ji akan asa ana samun bambanci ne idan wani yana so ya auri 'yar Bayarabiya a ce to nasa daban, ba sai lalle yayi ba, wato sai yayi.
Sai ya yi tunda shi yake so.
Shi yake so.
Duk abin da yake an ce ya yi sai ya kawo su kuma sai ya yi.
Tunda yana so ya aura ya samu matarsa. Madalla. To wancan batu na sadaki shi ma yana da yawa?
Sadaki, ka san sadaki dama ana yin shi irin na addini ne.
To ya danganta da addinin mutum.
Addinin mutum. Shine na sadakin.
To yanzu bari mu koma batu na wato shagalin biki. Kwana ɗazu nan kai kin ce akan yi wannan batu na sa rana ko sa lokaci kamar ranar Juma'a ko sannan kuma a yi akan yi mai ba da sadaki ran Juma'a, a yi aure ran Asabar.
Ran Asabar.
Akan ɗauki kwana nawa ana shagalin bikin nan, kamar tun yaushe ake farawa? Tun daga shi yanzu Juma'a da Asabar sun shigo, akan fara tun Alhamis ko Laraba?
Ranar Alhamis ake farawa.
Me ake yi ran Alhamis?
Ka san bikin namu dole sai an yanka sa.
Dole?
Dole. Bikin Bayarabe na nama ne.
To.
Dole sai an yanka sa. So ranar Alhamis shine za a yanka sa.
Na'am.
Saboda mutane da za su ci ranar Juma'a dole.
'Yan biki.
Yan biki. So ranar Alhamis za a fara. Amma preparation na sauran da san an daɗe ana yi, amma wanda za a fito da shi fili an fara zuwa na zama na menene ranar Alhamis ne ya fara.
Ranar Alhamis. Me ake yi ran Alhamis ɗin?
Ranar Alhamis.
In an yanka.
A yi yanka, a soya, a yi gyara, a yi wannan, a soya shi.
A yi gyara.
To abinci da za a ci ranar Juma'a, ranar Alhamis za a fara ba abinci. Da daddare ne za a fara yi ko shinkafa ko shakwara.
Ta aiki.
A ta aiki. Mutane suna zuwa, wanda suna nisa suna shigowa, ana yi dai an fara party.
An fara shagalin bikin.
Shagalin.
To idan an zo Juma'a fa, ran Juma'a ake ɗaura auren?
Ran Juma'a shine wanda na cewa engagement din. Shine za a yi duk abin da za a yi ranar Juma'a shine irin na al'ada, ba na addini ba.
Ya al'adar take?
Na al'ada ne.
Shi muke so mu ji.
Ranar za ka gan aka sa irin wannan abin da na sa a jiki, wannan kayan Ofi shine muke ce a yaren namu aso oke ne Hausa suke ci.
Irin kayan nan naki, ya sunan suturar? Suke cewa.
Na san Bahaushe ma sun fara sa shi sosai yanzu.
Eh, yanzu ba?
A ce aso oke, to shine aso oke. Ranar Juma'a ne zaka ga namiji yayi babban riga da wannan abin.
Shi ma.
Shi ma ya sa wannan hulan namu.
Eh, irin hular ku mai haɓar kada amma a ɗage shi nan ya ɗan yi ta gefe gefe.
Abeti aja muke ce Abeti aja.
Me? Sunan hular.
Sunan hulan kenan. To ranar Juma'a ne za a sa wannan.
Na'am.
Kuma akwai zobe, irin zobe hannuna yanzu. Abin da ake gane mai aure kenan.
Na'am.
Wannan da bayi da kai.
Kuna amfani da zobe. Zoben alkawari kenan?
Wannan Shine za a ba da ranar engagement ne ke bayar.
Kafin ma a ɗaura aure.
Kowanne addini muna bayar.
Kafin a ɗaura aure.
Ranar juman kenan shine za a bayar da wannan. To ranar biki ne za a ba da wannan.
Ango da amarya kowa yana da shi?
Shi kawai nashi guda ɗaya ne. Na ranar biki ne kawai.
To.
Asabar.
Na'am.
To juma'a mace kawai ne za a sawa.
To, a ina nufin ya al'adar take, me da me ake yi, kaɗe-kaɗe ake.